الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i da dai sauran abubuwa na ilimtarwa da ma nishaɗantarwa. Bidiyonmu na yau yana da muhimmanci gayan gaske saboda ya ƙunshi abubuwa da daman gaske. Domin za mu yi bayani ne akan sirrin zaitun da yadda ake amfani da shi a ɓangarori da yawa, wanda duk wanda yake amfani da shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai samu dacewa akan wannan buƙata ko wannan rashin lafiya ko damuwa da yake da shi, wanda za mu ambata a cikin wannan bidiyo. A sirri na farko da za mu fara kawo muku shine sirrin namijin da bai iya gamsar da iyalinsa, da namijin da yake fama da ɗaukewan sha'awa, kwata-kwata baya sha'awar na mace. Wannan shine sirri na farko na zaitun da za mu kawo. Ya shafi wato saduwan aure ko samun gamsuwa tsakanin ma'aurata, wani abu ne da yake da muhimmancin gaske. Kamar yadda masana suka tabbatar shine abin da ya shafi jima'i wani abu ne da yake daga cikin abin da za a iya kiran basic needs. Wato basic need shine abin da yake da muhimmanci dan adam yake bukatuwa gare shi. Kama abin da ya shafi a ce dan adam yana bukatuwan wato gidan zama, saboda ta nan ne zai samu natsuwa. Yana bukatan abincin da zai ci, saboda rashin abinci da abinci mai gina jiki ne zai rayu. Kama a ce dan adam yana bukatan wato ruwan da zai sha, basic need ɗinsa ne. Kama abin da ya shafi education, wato ilimi, dan adam yana buƙatar ilimi, abu ne mai muhimmanci. To haka ita ma abin da ya shafi jima'i, saduwan aure, wani abu ne da dan adam yake da buƙata. Don haka magana a kan shi abu ne da yake da muhimmanci. Idan ɗaya ba za a yi amfani da kalmomi na batsa ko kuma kalmomi da za su iya sa kila masu saurara su fada zuwa ga wani aikata laifi ba, to ina jin a yi magana a kan shi ba wani laifi ba ne, illa iyaka ƙara ƙarfafa zamantakewan aure da danƙon zumunci tsakanin ma'aurata. Me yasa muke son ya kasance mun yi ba da magani na wannan matsalan na ɗaukewan sha'awa ko kuma namiji ya kasa gamsar da amaryansa? Dalili shine a so da yawa gaskiyan magana da yake ita sha'awan ta kasu kashi-kashi, wato mutane abin da ya shafi sha'awa sun kasu kashi-kashi, ɓangaren mace da namiji. Akwai namijin da shi bai ma damu da jima'i ba kwata-kwata, saboda haka baya da damuwa sosai ko da ya bai samu yin jima'i ba. Saboda haka shi yana yin aure ne kila dun ko ɗayan ya samu 'ya'ya, amma ba domin ya biya bukatansa na sha'awa ba. So sannan akwai namijin da kuma shi matsakaici ne, ma'ana shi in ya samu yana so, in kuma ya rasa zai iya haƙuri. Akwai kuma namijin da shi ba zai iya haƙuri ba, rashin samun jima'i zai iya kai shi ya je ya yi zina ko ya aikata wani aiki wanda na saɓon Allah ne, kamar misali masturbation, wato mutum ya yi wasa da gabansa har zakari ya fito da sauransu da sauransu. So haka su ma mata a ɓangaren su yake. Akwai matan da idan bata samu jima'i ba za ta iya haƙuri, in kuma ta samu tana so, wannan ita ce tsaka-tsaki kenan. Akwai kuma wadda ita jima'i sai amince, ko kuma tana amincewa ne saboda buƙatuwa na 'ya'ya da kuma iyali. Akwai wadda kuma ita ba ta iya haƙuri, idan ba ta samu ba, rashin samun nan yana iya kaiwa ga ta aikata wani aiki na saɓo, ko dai ta nemi namiji a waje, ko kuma ta yi amfani da wato irin abubuwa da suke amfani da shi wurin biyan buƙata. Wasu ma har su fada a wato harkar liviyansi. Allah ya sauka, kamar yadda muke ganin wannan al'umma abin ya kai ga an fara fadawa cikin wannan yanayi. To saboda haka issue din Wato jima'i ko kuma in ce gamsarwa tsakanin ma'aurata abu ne mai muhimmanci. Wannan ya sa muka ga cewa ya zama dole mu maku bayani na musamman wanda zai warware wannan matsala ɗin. Saboda me? Kada ka bar matanka ta je ta aikata sabo, alhali tana da imani, tana tsoron Allah, amma saboda rashin wancan biyan buƙata, kila kuma an yi hayayyafa, kila iyayenta ba za su iya bari ta rabu da kai ba, ko kuma wannan da wancan ya sa ka kasa gamsar da ita kwata-kwata. Akwai mazan da suna iya wata 2, wata 3 ba su kula da iyalinsu, wasu sati 1, 2. To in aka samu rashin sa'a ita matan mabukaciya ce, to kun ga akwai matsala. Wannan yasa muke ganin ya kamata mu taimaka maza hanyar da za su yi ko da yaushe su riƙa samun sha'awa kuma suna gamsar da iyalinsu. To sai kuma wato abin da muke yake da muhimmanci maza su sani shine ka yi la'akari da wace irin iyali kake da shi. Shin mabukaciya ce ko ko a'a ita kwata-kwata ba ta da buƙata? Shin matsakaiciya ce ko ko a'a wadda tafi matsakaiciya ce, ma'ana ko da yaushe tana cikin buƙata? Wannan abun da ya kamata ne ka lura ka sani, saboda ka yi ƙoƙari iya yadda za ka yi ka ga cewa kana gamsar da ita, baka barta ta faɗa ga halaka ba. A mu sani wannan musamman ga maza shine yana da muhimmanci mu sani nan mace ba za ta iya zuwa ta gaya ma da yawa daga cikinsu, ban ce duka ba, da yawa daga cikin mata suna da kunyan da ba za su iya gaya ma cewa baka gamsar da su ba ko kuma suna da bukatan ka ba. Da yawa wasu ba za su iya faɗa ba, sai dai me wani aiki nasu ya nuna haka. Kila ta hanyar kaga tana faɗa da kai ba da dalili ba, ko wata ta hanyar ta nemi ta rabu da kai, wata ta hanyar ta riƙa nuna ma dai wasu alamomi na rashin kula, ko kuma ta koma gidansu, ko ta je gidansu ma wata ba za ta iya faɗa ba. So saboda haka yana da kyau ka lura da wannan, kasancewa akwai wani haƙƙi na aure tsakaninka da matanka da ya kamata ka yi ƙoƙari. Haƙƙin aure ba ƙaramin haƙƙi ba ne, saboda a lokacin da za a ɗaura maku aure sai da aka baka wannan haƙƙin, kuma daga cikin haƙƙin nan akwai saduwan aure. Bilhassali ma ana auren so da yawa ba wai saboda uban ya kasa ciyar da ita ba ne ko tufatar da ita ko wani makamanci haka. A'a, saboda ana buƙatan a samu a hayayyafa, ana buƙata kuma a samu biyan buƙata na sha'awa. Saboda kakka kawo matanka ka ajiye ta kal mu'allaka, baka gamsar da ita, baka biya mata buƙata. Wani kuma namijin sai ya ga cewa shi zai koma ma wata mata ne daban, ya je ta biyan buƙata ya bar wannan. Wannan rashin adalci ne. Saboda haka a taƙaice abin da za mu ce shine wato za mu ba ku magani idan matsalan da kake fuskanta kai baka da sha'awa ne sosai. Idan kai amfani da wannan maganin da za mu faɗa, da izinin Allah sha'awanka zai ƙaru, kuma za ka iya saduwa da matanka sau biyu ma sau uku ko ma fiye da haka idan kana buƙata, ko kuma ma aƙalla dai ko da sau ɗaya ne mana ka riƙa yi, ko kullum ko duk bayan kwana biyu, ba sai ka jefa ta cikin matsanancin sha'awa da za ta je ga saɓon Allah ba. A magani na farko da za mu baku shine yadda ake amfani da man zaitun wanda zai tada ma namiji sha'awa nan da nan. A samu man zaitun mai kyau, wato ba kamar mu ƙasan nan ba wanda ake yi a nan na gida Najeriya ba. Akwai zaitun mai kyau wanda kamfani mai kyau suke yi, to a same shi wanda ka tabbatar da ingancin shi, man zaitun. Bayan ka samu, to duk lokacin da dare ya yi, ma'ana lokacin kwanciya ya kusa tsakaninka da iyalinka, ka shafa man zaitun ɗin nan a gabanka, a al'auranka. Da izinin Allah in dai ka shafa tsakanin minti 5 zuwa 10 zuwa 15, za ka ji sha'awa ya taso maka, gabanka ya miƙe. To kaga da wannan aƙalla za ka riƙa samun time to time, lokaci bayan lokaci, kana biya ma matanka buƙata, ko da wato ya kasance kai ba mai yawan buƙata ba ne. So saboda haka ana amfani da wannan, ka nemi man zaitun mai kyau sai ka riƙa shafa, kuma baya cutarwa saboda man zaitun mai ne mai kyau, yin shi ba zai sa ya cutu ba, illa iyaka ya ƙara ma ƙarfin mazakuta. Wannan shi ne haɗi na farko a ɓangaren tada sha'awa ga ɗa namiji idan aka yi amfani da zaitun. Sai kuma mataki na biyu shine shi ma da man zaitun ɗin. Idan kana son gabanka ya ƙara girma, ya ƙara tsawo, kuma ya zama ka ƙara zama namiji mai cikakken iko, shine ka nemi man zaitun. Bayan ka nemi man zaitun sai ka nemi wato garlic.
Garlic da Hausa muna kiran shi tafarnuwa. Bayan ka samu tafarnuwa, sai ka dandaka, sai ka zuba shi cikin wannan man zaitun ɗin, ƙaramin kwalba, sai ka bar shi sai ya kwana 1 zuwa 2 ma, sai ka ɗauko wannan man zaitun ɗin, sai ka shafa, sai ka ɗauko gaban ka yi masajin. Amma kar ka yadda ka yi wasa da gaban ka har mani ya fito, kuma kar ka shafa shi a mafitan fitsari, wato na gabanka. Ya zama ka yi masajin ɗin shi, ka murza, kana motsa har gabanka ta miƙe. Ka riƙa yin haka, shi ma zai ƙara ma ƙarfin gaba, kuma zai ƙara ma sha'awa, ka riƙa biya ma iyalinka buƙata. To har wa yau bari mu ƙara baku wani magani kuma shi ma da shi kuma na daban, wanda ba man zaitun ba ne, wanda zai taimaka muku wajen samun ƙarfin da gamsar da iyalinku. Wani magani shine ku nemi wato garin, in ce 'ya'yan hulba. Ku nemi 'ya'yan hulba kamar wato cokali 3, sai a nemi wato 'ya'yan, wato a nemi kanamfari shi ma kamar cokali guda, da masoro cokali guda, sai a haɗa su guri ɗaya. Bayan an haɗa su wuri ɗaya, sai a nemi cokali guda a ɗiba a sa shi a ruwan zafi, sai ya yi kaman wato minti 15 ko makamancin haka, sai a tace a sha. Shi ma da izinin Allah in kana amfani da wannan haɗin za ka samu kuzari, za ka samu ƙarfi na namiji, kuma za ka riƙa gamsar da iyalinka. Kamar yadda na faɗa, muna faɗan wannan ne ba wai don wani abu ba, saboda sauke nauyi, saboda akwai kes-kes da yawa. Akwai matan da suka faɗa harkar lesbiancy saboda mazajensu ba sa gamsar da su. Akwai waɗanda suka faɗa zinace-zinace saboda mazajensu ba sa gamsar da su. Akwai waɗanda suka faɗa da wasu ayyuka irin abin da ya shafi a sai irin wannan azzakarin roba, a su riƙa yin amfani da shi har su biya su buƙata, duk dai saboda ba sa mazajensu ba sa kulawa da su, ba sa gamsar da su. Wannan yana faruwa, na san kun sani, mutane da yawa sun sani. Ka kare iyalinka daga ta je ta yi zina, ka kare ta, ka kare mutuncinta. Kai ne kadai wanda za ka sadu da ita ta samu lada, ka samu lada. Kai ne kadai aka mallaka ma ita. Saboda haka kakkai abin da zai kai ga suna laifi. Wannan abubuwan da muka baku, mun baku shi fi sabilillah. Ku je ku jarabta, tabbas za a samu biyan buƙata. Musamman na man zaitun ɗin nan yana da saukin haɗawa, ko da yake dukkan ma suna da saukin haɗawa. Saboda haka ayi ƙoƙari ayi amfani da wannan a gamsar da iyali. To sai kuma wato magani na biyu da za mu kawo a ɓangaren shi ma zaitun, shine wato wanda yake fama da ciwon suga, shi ma ana amfani da zaitun. Ya ake amfani da zaitun ga wanda yake fama da ciwon suga? Shine duk wanda yake fama da diabetes, shine ciwon suga da Hausa, sai ya nemi wato ganyen wato zaitun, sai ya nemi man zaitun. Bayan ya nemi man zaitun, sai ya samu tsamiya ya haɗa su guri guda, ya ɗibi man zaitun kamar cokali guda, ƙaramin marhi ko cokali guda, sai ya samu tsamiya da aka jika, sai ya haɗa, sai ya zuba ruwa misali ƙaramin kofi. Bayan ya zuba ruwa ƙaramin kofi, ya motsa. Lokacin da zai kwanta bacci sai ya sha wannan haɗi. Kullum zai kwanta bacci, da izinin Allah zai samu waraka daga ciwon suga. Me na ce za a haɗa? Tsamiya za a ɗan jika ƙaramin kofi, ba da yawa ba, kuma kar a san shi kaman yadda zai sa mutum zawo. Mun san tsamiya wani lokaci yana burkice ciki. To sai a sayi man zaitun kuma a zuba shi cikin tsamiya ɗin nan, a motsa, a motsa, ma'ana bayan an tace tsamiyan kenan ruwan, sai a motsa da man zaitun, sai ya sha in zai kwanta bacci. In dai tsawon sati 1, sati 2, sugan shi zai koma normal kuma zai samu lafiya da izinin Allah. To sai kuma wanda yake fama da wato ciwon asma. So da yawa za ga wasu suna cewa suna fama da asma, sun yi magani, sun yi na asibiti, sun yi na gida, suna fama da shi. Ɗan ƙaramin ƙura ko hayaƙi zai sa ciwon ya tashi. To me ya kamata ya yi amfani da shi a magungunanmu na musulunci? Da farko a nemi wato ganyen zaitun da 'ya'yan zaitun, sai ya riƙa yin hayaƙi da shi, ma'ana yadda ake yin irin hayaƙi ɗin nan na miyagu, hayaƙin ya riƙa ɗan shige bakinsa da hancinsa.
In dai yana yin wannan, da izinin Allah zai samu waraka daga ciwon asma. Mun san ciwon asma da irin illoli da take ma mutum, da rashin samun natsuwa, da sanya mutum ya yi ta wahala, wasu ma har ya kai ga halaka take yi. Saboda haka gwada wannan haɗin ta hanyar mai amfani da ganyen zaitun da 'ya'yan zaitun ana hayaƙi da shi. To sai kuma amfanin zaitun ga mai fama da ciwon ƙoda. A wanda suke fama da ciwon ƙoda, na san ciwon ƙoda da Hausa ana ce mai ciwon ƙoda ne. Original mai kyau. Bayan ka samu zaitun mai kyau, sai ka riƙa ɗiban cokali ɗaya kana sha so uku a yini, da safe da rana da yamma. Da izinin Allah, in dai kana wannan haɗin, za ka samu sauƙi, za ka samu lafiya daga ciwon ƙoda. Ciwon ƙoda da Turanci ana ce mai kidney. Akwai kidney stone, akwai suna nan dai kala-kala, kidney disease suna nan daban-daban. Saboda haka in kana amfani da zaitun, man zaitun, kana shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma, za ka samu waraka daga ciwon kidney. Akwai haɗe-haɗen maganin ciwon kidney suna nan daban-daban. Wannan dai mun baku ne a taƙaice wanda za ku iya yi. Babu laifi idan kana son tasirin zaitun ɗin ya fi haka, ka tofa ayoyin shifa. Na sha faɗan ayoyin shifa a wannan channel mai albarka. To sai kuma magani na gaba wanda ake haɗawa da wato zaitun shine wanda yake fama da ciwon baya. So da yawa za mu ga wasu suka kai wani adadin shekaru, wani ma shekaran shi bai yi nisa ba, amma yana fama da ciwon baya, bayan shi na ciwo ya riƙe ko da yaushe. To ya za ka yi? Shine ka nemi man zaitun da man habbatu sauda ka haɗa guri guda. Bayan ka nema ka haɗa man zaitun da man habbatu sauda guri guda, to sai ka wato riƙa ɗiban wannan man ana shafa ma a baya, duk inda yake da alaka da ciwon nan ka shafe shi. Da izinin Allah za ka samu waraka daga ciwon baya. Kai ba ma ciwon baya ba kawai, ko da irin ƙafafuwanka na riƙewa ko hannuwanka na riƙewa saboda sanyin ƙashi, an gane ai, rheumatism kenan ko kuma wani abu makamanci haka. To in dai ciwon baya ne ko ciwon sanyin ƙashi ko riƙewan gaba, ka haɗa man zaitun da man habbata sauda ka riƙa shafa a wurin so uku aƙalla a yini, da izinin Allah za a samu waraka. Amma shi warakan zai zo ma a hankali ne, kakka aza daga shafawa so ɗaya ko ka kwana ɗaya kana neman waraka nan da nan. A'a, magani irin na gargajiya ba kamar maganin bature bane da aka yi dogon research, aka yi wani abu da yake aiki yanzu yanzu, kila an jima ka samu sauƙi kuma an jima ya dawo. An fahimta? Saboda haka wannan shi ma wani sirri ne daga cikin sirrorin man zaitun da ya kamata mu san shi kuma mu yi amfani da shi. A so da za mu ga wasu mata ko wasu maza ba wani bai da wani lalura, ba HIV ba, ba wani ciwo yake damunsa ba, amma yana ramewa. Wata mace tana ramewa ba wani lalura, har ma ya zama dai ba a san meye dalilin ramewanta ba. An yi magani, an yi magani, kila ba a dace ba. To ana amfani da man zaitun wajen samun wato ƙiba, mace ta yi ƙiba ta fita daga cutar rama. Ya ake amfani shine ta riƙa shan cokali guda na man zaitun da safe, cokali guda na man zaitun da rana, cokali guda na man zaitun da yamma. Da izinin Allah wannan raman zai gushe, za ta samu lafiya. Akwai magungunan rama daban-daban, amma ku jarabta wannan. To har wa yau shi ma daga cikin fa'idoji da sirrin man zaitun shine ga wanda yake fama da zazzaɓi mai zafi, kila ma ya sha maganin asibiti bai warke ba, ko ya sha magunguna irin na Islamic medicine bai warke ba, ga zazzaɓi ya masa zafi. To ya za ka yi? Nemi man zaitun ɗinka. Bayan ka nemi man zaitun, ka karanta Ayatul Kursiyu. An sa Ayatul Kursiyu tana da sirrori da yawan gaske, mun sha faɗa, kuma ma za mu kawo muku sirrorin Ayatul Kursiyu nan gaba in dai kuna bibiyan wannan channel mai albarka. Ya za ka yi shine ka tofa Ayatul Kursi kafa 7 a cikin man zaitun, sai ka sha. Da izinin Allah bayan ka sha, ka shafa a jikinka da kila kake kaduwa da yayi zafi, kaman kana jin kaman ana hura ma wuta, da izinin Allah za ka warke. Shi ma sirri ne na man zaitun. Akwai wasu mata da suke yin bleaching saboda kila suna son su zama fari su birge mazaje.
Yar uwa mai daraja, yanzu lokaci ya yi da zaki aje maganan bleaching ɗin nan gefe, saboda namiji ba farin fata kurin yake burge shi ba, bale ma bincike da aka tabbatar cewa bleaching ya illan da yake yi da abubuwan da ake gani na zahiri daga bleaching ɗin nan, fuskan ki ya canza ya zama wani iri, ki koma kaman wani abin nan, ba zan ce kaza ba zan kai ya zama zagi. To da sun san sirrin man zaitun da habata sauda, da kin daina wannan. Natural beauty ɗinki ya fi komai daraja. To ya za a yi wannan ki samu natural beauty, ki haske, kuma ya zama ba bleaching kike ba, har wasu su ga kaman ko kina bleaching ne? Yadda zaki shine ki nemi man zaitun mai kyau, ki nemi man habata sauda mai kyau. Kullum idan zaki kwanta bacci sai ki shafa shi. Bayan kin shafa shi, da safe ki wanke da sabulun salo. An san sabulun salo a wannan, in kika ɗauki dogon lokaci ke za ki ga kina haske, fatan ki na yin kyau, kin zama very smooth, kin zama black beauty, kuma fuskan ki zai yi haske mai kyau. Wannan yana da muhimmanci. Sai magani na gaba shine ana amfani da zaitun wajen maganin basir, wanda suke shan wahala idan suka zo wajen bayan gida, wani lokaci har duburansu ya fito, wani lokaci har su riƙa bayan gida da jini. To bayan ka sha maganin basir na ciki, to yana da muhimmanci kai wannan haɗin da za mu faɗa ma. Maganin basir mun faɗa a bidiyon mu da ya gabata, mun ba ku magungunan basir. To ya za ka yi wannan? Shine a nemi garin habata sauda, sai a kwaɓa shi da man zaitun, sai ka tura a duburanka. Insha Allah za ka riƙa bayan gida lafiya lau, kuma kumburan da duburanka ya yi da jinin da yake fitowa za ka warke. Wannan ka riƙa yi na kaman sati ɗaya kana yi, da izinin Allah za a samu lafiya. Sai wa'inda suke fama da wato zubewan gashi. Duk matan da gashinta ke zuba, an sani mata suna son ya zama, maza suna son gashin mace, yana daga cikin abin da yake ɗauka hankalin maza. Su ma mata sun fahimci haka, don haka duk iya iyawan suna son su ga suna da gashi mai yawa. Ana ma gane kyan mace da gashinta. To ya zaki in kina son gashin ki yayi tsawo kuma gashin ki ya daina zuba? Shine in zaki yi kitso, ki riƙa yin kitso da man zaitun. Da izinin Allah gashin ki zai daina karyewa, zai daina zuba, kuma zai yi tsawo, zai zama yana kyalli, yana sheƙi, ta yadda mijinki zai gani ki riƙa burge shi. Allah sa mu dace. To sai magani na gaba da man zaitun, wanda ina jin da shi za mu takaito akan bayanin zaitun kenan, sai dai mu yi bayanin wasu sirruka na daban. Menene maganin na ƙarshe? Shine so da za mu ga mutum yana fama da ƙarancin jini, ko kuma yaro an lura yana da ƙarancin jini. Mun yi bayanin yadda ake gane ƙarancin jini a bidiyon da muka yi a baya. Sannan ma a website ɗinmu, in ka shiga website ɗinmu, yana da kyau ku riƙa visiting website ɗinmu, wato www ko babba. A riƙa bashi man zaitun yana sha so uku a yini, da safe da ran da yamma. Insha Allah zai samu wadatan jini kuma zai warware daga wato matsalan ƙarancin jini. Shi ma man zaitun yana taimakawa wajen ba mutum jini, musamman ga waɗanda ba su da halin zuwa asibiti ko kuma ƙarancin jinin bai yi tsanani ba. Saboda idan ya yi tsanani har ya bayyana da alamominsa, to muna ba da shawara a je a ga likita da gaggawa. Allah ya sa mu dace. Mun fara da bayani akan maganin wato ƙarfin maza, to yanzu ma za mu ƙara muku bayani akan ƙarfin maza ɗin saboda muhimmancinsa, saboda yana da muhimmanci sosai a ce namiji ya zama namiji, ya riƙa ƙoƙari, ko da ba kullum mutum da ba tuwo ba ne, amma dai yana da muhimmanci. Wannan iya haƙuri da abinci akan wannan. Wani namijin da ya rasa wannan gara ya rasa abinci, irin mazan da ake so kenan. Wata macen za ka iya kana dukanta, ƙila baka ba ta wadataccen sutura, baka ciyar da ita yadda ya kamata. An fahimta, wanda laihi ne fa a wurin Allah, ba ina ƙarfafa abun ba ne. Bai kamata namiji ya zama haka ba. In ba haka ba Allah zai tambaye shi wannan haƙƙin. To amma abin da nake cewa, wata duk da wayannan walakancin da kake mata, idan kana gamsar da ita, kana kai mata yadda ya dace, to za ta iya haƙuri da kai. Amma fa ba za ta iya haƙuri da kai ba ta ga kamar tana tare da namiji ɗan uwanta, musamman matan da take da sha'awa. Saboda haka mu kula sosai. Shi yasa yanzu zan maimaita, zan sake baku kuma wani magani original na ƙarancin wato na tada sha'awa da ƙarfin mazakuta. Ya wannan maganin yake shine, ka nemi kwai, Sai a nemi garin habatu sauda, sai a ɗebi cokali guda na garin habatu sauda a zuba cikin kwai ɗin nan, wato ɗanyen kwai ɗin, a kaɗa ɗaya ko biyu, sai a kaɗa da garin habatu sauda, sai a riƙa soya shi da man zaitun. Idan ana wannan kana ci da wannan kwai ɗin sahe da yamma, ko da gabanka ya kusa mutuwa ne, in ka ɗauki lokaci kana yi, shi ba irin magungunan da muke sha ba ne na asibiti ko namu na gargajiya da wasu suke sanya wasu ƙwayoyi da ka sha yanzu ya fara aiki minti 30 10 ka ji abin. A shi a hankali yake aiki, za ka dawo namiji kuma za ka kasance ko da yaushe kana buƙatar na mace. Wannan abubuwa da muke yi muna yi ne domin taimakon al'umma, domin ƙara ƙarfafa wato mutum ya samu duk abin da yake buƙata yanzu, abin da ya kiyaye ya da kuma samun zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin ma'aurata da kuma amfanin al'umma gaba ɗaya. Wayannan abubuwan da muka faɗa ba mu yadda mutum ya yi amfani da shi wurin saɓon Allah ba. Duk abin da muke baku na addu'o'i ko magani, ba mu yadda ka yi amfani da shi wajen saɓon Allah ba. Idan kai wannan tsakaninka da Allah ne, babu hannunmu a ciki, ba mu da niyyar cutar da kowa sai amfani da al'umma. Allah ta'ala taimake mu, kuma muna godewa ga waɗanda suke mana godiya su ce sun yi amfani da abinmu sun amfana, da waɗanda suke mana addu'o'i. Kai ba ma mu ba, sai ga wasu har iyayenmu suke mana addu'a. Kuma dama abin da muke fata kenan, ya zama na cewa iyayenmu abin da muke yi na kirki ya riƙa kaiwa ga iyayenmu. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa a dace, Allah ta'ala ya taimaka. Na gode, wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirin wa mu'in. Amma ba da yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka, a wata sabon shirin mai albarka. A yau da idan Allah za mu kawo muku wata addu'a ce wadda take da gayan muhimmanci. Ya kamata ma kowannen mu ya san wannan addu'a din, saboda duk wanda ya riƙe wannan addu'a zai riƙa samun gaggawan biyan bukatunsa. Wato addu'a ne da take cikin addu'a wanda ake kira mujarrabat, wato addu'an da aka jarabta. Kuma wani sirri da na realizing a wannan addu'a wato shine a cikin wannan addu'a kafin ka faɗi bukatanka za ka roƙa ma mumine 40, sai ka faɗi taka buƙata, wanda ya yi daidai da ruwaya na hadisi daga Nabi tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda yake cewa idan bawa ya roƙa mumine 40 addu'a, shi ma za a karɓa masa nashi. Ko kuma waccan addu'an da take cewa ana karɓan addu'an bawa da yake ma ɗan uwansa fi zaharal gaib, wato ba tare da ya sani ba, a ɓoye. Wani addu'a a ɓoye, to Allah ta'ala kai ma zai riƙa karɓan addu'o'inka da gaggawa. Kenan irin wannan addu'an tana da muhimmanci musanta. A kafin mu karanta muku wannan addu'a, muna roƙon arzikinku kamar yadda muka saba, shine ku duba da ƙasan wannan bidiyo. Idan ba ku riga kun danna mana subscribe ba, wato waɗanda suke baƙi na zuwa wannan channel ko kuma ba su mana subscribe ba, in sun duba da ƙasan wannan bidiyo za su ga subscribe da jan rubutu. In an ga subscribe da jan rubutu, that means ba a mana subscribe ba kenan. To sai a danna mana wannan subscribe din, sai kuma a danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama a muna sabon bidiyo ko wani abu na ilimtarwa ko faɗakarwa a sanar da ku. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Ita wannan addu'a ba ta da tsawo sosai kuma tana da sirri babba. Insha Allahu in dai ka lizamci yin ta, kana yin ta akai akai, to kai ma bukatocinka Allah ta'ala zai riƙa biya ma su da gaggawa. Ya addu'an take? Yanzu zan karanta muku wannan addu'a kuma za mu ajiye muku ita da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya lizamta zai dace. Kar ku manta ku samu cikin addu'o'inku. Mun gode. Ga addu'an kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbal fajr wa layalil ashar wa shafa'i wal witr wal layli iza yasar wa rabba kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in wa maliki kulli shay, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad waf'al bi. To daidai inda ka ce waf'al bi din, kafin ka kammala addu'an wanda zan kammala yanzu, sai ka yi ta kiran sunan mutane ka sa su a cikin addu'an. Waf'al bi, sai ka kirawa ne, Kamar ka ce Malam Abubakar, Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Malam Ibrahim, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Malam wane, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wane, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanci, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Duka dai kai ta kiran suna, akalla a ce akwai sunan mutum 40 da zaka iya kawowa. Bayan ka gama kawo su, sai ka roƙi taka bukatan, sai ka ci gaba da addu'an. Ga ci gaban addu'an kamar haka: Ma anta ahlahu wala taf'al bina ma nahnu ahlahu fa innaka ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Wannan ita ce ƙarshen addu'a din. Kuma an fi son a yi ta a ƙarshen sallolin dare. Ma'ana wayanda suke mun sani dai akwai wato tashi da dare suna addu'o'i, to su za su fi rabauta da wannan addu'an gaskiya. Kamar dai da muka sani, akwai hadisi ma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa izzul mumin qiyamuhu bil layl, daukakan mumini to yana daga wato tsayuwansa da daddare yana addu'o'i. Kuma mun samu a ruwaya Annabi yakan tashi ya yi sallolin dare kamar yadda muka sani. So saboda haka ana son ka yi shi a ƙarshen sallan ka na dare, kuma a cikin sujjada ake son ka karanta wannan addu'a din. Tabbas in ka lizamci yin wannan addu'a, to fa kai kana roƙon Allah, kai ma Allah zai biya ma buƙata, kuma za ka samu buɗi, za ka samu faraji, za ka samu mafita a rayuwanka. Allah ta'ala ya kyautata rayuwanmu, ya ma rayuwanmu albarka, ya shiryar da 'ya'yanmu. Allah ya yi mana damuwa, ya tunkuɗa dukkan bala'o'i da musifu gare mu, ya taimaki musulunci da al'ummar musulmi, ya kawo mana zaman lafiya a duk faɗin duniya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Shirin namu na yau shiri ne na musamman ga iyayenmu mata da suke fama da matsala da ta shafi fibroid, wato abinda muke kira a Hausance tsiron mahaifa ko kumburin mahaifa ko kuma ƙari da yake fitowa a mahaifa. A masana a ɓangaren magunguna sun yi bincike mai zurfi akan wannan lalura ta fibroid, wato ƙarin mahaifa, kuma sun fitar da ingantattun magunguna da hanyoyi da ake rabuwa da wannan cuta. Na san dai kowa sani daga cikin masana ɓangaren wato ilimin likitanci na zamani sun fitar da ana yin surgery. Sannan har wa yau mu a ɓangaren magungunanmu na gargajiya ko kuma Islamic medicine, akwai magunguna da ake sha a rabu da wannan cuta ba tare da sai an yi operation ko kuma in ce tiyata ba. Kafin mu yi bayanin waɗannan magunguna, ina jin yana da muhimmanci mu kawo muku wasu daga cikin alaman wannan cuta, sannan mu muku bayanin abin da yake haddasa wannan cuta, sannan kuma mu kawo muku wasu daga cikin matsalolin da ake samu idan aka yi tiyata na wannan cuta ta wato fibroid. Amma kafin nan muna roƙon arzikinku, idan wannan shine karon farko da kuka zo wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, ku duba daga ƙasan bidiyon nan za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, wato in ba ku mana subscribe ba kenan, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa. Kar ku manta ku mana like, haka na ƙarfafa mu. Sannan ku yi comment a wannan bidiyo, duk abin da ba ku gane ba ku yi tambaya, insha Allah lazim mu kuma za mu ba ku ansa, za mu muku ƙarin bayani. Cikin alamomin cutan fibroid akwai kasancewan duk matan da take da wannan cuta za ta samu wato wasan al'ada. Al'adanta zai riƙa wasa, zai riƙa yawo, al'adanta zai riƙa zuwa da yawa, sannan kuma zai riƙa wuce kwanakin da ta saba gani, kuma yana iya zuwa mata a wata sau biyu sau uku. Wannan alama ce, duk da cewa akwai wasu cututtuka da suke da makamancin wannan alama, amma muna faɗan waɗannan alamomi ne saboda idan kin gansu, maimakon ki je ki ta shan magani daban, ciwo daban, a'a, da an ga wannan alamomi da zamu ambata shine sai a garzaya a je a samu ƙwararren likita domin a tabbatar da wani irin lalura yake damun mutum, saboda a sha maganin da ya dace da za a rabu da wannan lalura ɗin. Mai cutan fibroid ko in ce ƙarin mahaifa ko kumburin mahaifa Tana iya ganin al'adanta a kowane lokaci, sannan kuma zai iya zuwa ya je dawo. Alama kenan na farko. Sai alama na biyu, yana haddasa ciwon mara, matsanancin ciwon mara, ko kuma nauyi a mara. Mace za ta ji naranta ya yi nauyi sosai, sannan kuma wani lokaci ya riƙa ciwo, a matsanancin ciwo na mara. Sai alama na uku daga cikin alamomin wannan cuta shine akwai yawan fitsari. Yakan haddasa mace ko da yaushe ta je fitsari, har ya kai ga cewa maranta ko da yaushe yana da, wato bai zama empty, bai zama babu fitsari a tare da ita. Tana dawowa fitsari za ta ji ta sake ji. Wannan yana daga cikin alamomi na cutar fibroid. Sai alama ta huɗu, yana haddasa ciwon baya, wato ta ji bayanta na ciwo, shi ma alama ne na cutar fibroid. Sai alama ta biyar, yana haddasa jin zafi a lokacin jima'i. Wato daga cikin alamomin cutar fibroid shine mace idan ana saduwa da ita za ta riƙa jin zafi, shi ma alama ne. Wannan alamomin da muka faɗa, idan aka ji sai a garzaya a je a samu ƙwararrun likita domin a gane me yake damu, kar ya zama na ciwo daban magani daban. Na'am, waɗannan wasu daga cikin alamomin ne infection na haddasa su, ma'ana ciwon sanyin mara yakan haddasa, toilet infection na haddasa irin wayannan lalurorin. Amma domin gane menene ainihin laluran sai a samu ƙwararren likita. Sannan masu cutan fibroid sukan fuskanci wahala sosai wajen ɗaukan ciki, ma'ana za su daɗe suna neman ciki ba su samu ba saboda wannan lalura ta fibroid. To sai kuma masu bincike suka gano dangane da abin da yake haddasa wannan cuta ta fibroid. Abin da ke haddasa cutan ƙarin mahaifa ko kumburin mahaifa ko fibroid ɗin kamar yadda muka fi sani a turanci shine daga ciki akwai shekaru. Masu bincike sun gano cewa wayanda suke tsakanin shekara 30 zuwa 35, kaso 30 cikin 100 suna iya kamuwa da wannan cuta ta fibroid. Ko kuma wayanda suka kai shekara 45 zuwa 50, kaso 20 cikin zuwa kaso 80 cikin 100, ana ganin matan da suka kai wayannan shekarun, wato 45 ko 50, suna iya kamuwa da cutan fibroid. Ma'ana shekaru na iya haddasa wannan lalura ɗin ta fibroid. Sai kuma daga cikin abubuwan da ke haddasawa shine akwai abin da ya shafi wato gado. Idan a family ɗin da ka fito, da kika fito, akwai mai wannan cuta, ma'ana ko mahaifiyanki ko wani daga cikin danginku ta taɓa fama da wannan cuta na fibroid, to ana ganin ke ma kina iya kamuwa da wannan cuta. Wato cuta ne da ake gadon shi, ana iya gada daga gida da mutum ya fito, family da mutum ya fito. Sai kuma abu na wato na gaba wanda shi ma yana haddasa wannan cuta shine ana cewa wato Black African American, wato 'yan America waɗanda suke baƙaƙen fata, su ma suna iya kamuwa da wannan cuta. Ma'ana baƙaƙen fata sun fi kamuwa da ita wannan cuta ta fibroid. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da suke haddasa cutan fibroid wanda masu bincike suka yi bincike suka gano, kuma har yanzu ana kan bincike, kuma muna da aman cewa za a ci gaba da gano abubuwan da ke haddasa wannan cuta. Sai daga ciki kuma akwai pregnancy, wato ciki. Mace tana ɗauke da ciki, cikin da take ɗauke da shi yana iya kuma haddasa mata wannan cuta, wato wannan kumburin mahaifan ko ƙarin mahaifa ɗin, shi ma yana daga cikin dalilai da ake kamuwa da wannan cutan. Za ga cewa bayan ta ɗauki ciki sai wannan abin ya faru da ita. To sai abu na gaba shine menene mafita wajen wannan cuta? Yaya za mu samu waraka daga wannan cuta? Shine abu biyu: ko dai a yi tiyata, wato surgery kenan, a cire, ko kuma a sha magani a rabu da wannan cuta. Wayannan hanyoyi da muka ambata suna daga cikin hanyoyi da ake rabuwa, ake samun waraka daga cutan fibroid. To sai dai wasu daga cikin illoli da aka gano ko kuma ake ganin cewa shi tiyatan na haddasawa, duk da cewa wayannan abubuwan da aka gano ba lalai ba ne ya auku ga kowa, Kuma tana iya yiwuwa a yi ma ka zama successfully, ma'ana ba tare da ka fuskanci wannan matsala ɗin ba, amma dai an gano ana iya ɗan samun irin wannan illa ɗin kamar yadda za mu kawo yanzu. Daga ciki shine wasu ko da an masu tiyatan, to za ga cewa ba su rabu da ciwon mara da suke fama da shi ba kafin a yi, ma'ana yana ma iya fin kafin a cire masu wannan cuta, ma'ana bayan an cire masu cutar sai kuma su yi ta fama da ciwon mara. Wannan yana daga cikin illoli da yake haddasawa. Sannan wasu yana haddasa masu infection, wato bayan an cire fibroid din sai kuma infection ya zo ya faru da su. Shi ma yana daga cikin dalilan da a gano shi wannan ciwo ta fibroid, a tiyata na fibroid yana haddasawa. Sai kuma abu na uku shine wani lokaci wajen cire shi fibroid din ana iya taba wani gaba, ma'ana a jima wani gaba ciwo, shi ma haka na iya faruwa, sai kaga sai an yi nemi kuma an yi maganinsa. Wa'annan kaɗan daga cikin matsalolin da ake samu kenan wajen tiyatan fibroid. Sai kuma mataki na ƙarshe shine magani. Lallai akwai magunguna da ake sha kuma a rabu da ciwon kuma a samu lafiya. Kuma da idan Allah za mu kawo muku guda biyu kaɗai daga cikin wa'annan maganin. Idan kuna son ku ci gaba da bibiyan mu kuna jin magunguna ingantattu akan wannan lalura, to babu laifi ku danna subscribe saboda a riƙa sanar da ku bidiyo da zarar mun ɗora. A magani na farko shine ana iya amfani da 'ya'yan habbatu sauda. Kun sani mun sha faɗa, habbatu sauda dawa min kulli da'in illa sam. Habbatu sauda maganin kowane cuta ne sai dai banda tsufa ko mutuwa. A yadda ko ake amfani da 'ya'yan habbatu sauda shine mutum da sassafe kafin ya ci komai zai nemo 'ya'yan habbatu sauda sai ya sa a baki ya tauna, ya ɗan ɗibi wani adadi na 'ya'yan habbatu sauda sai ya tauna, ya tauna, ya tauna. Bayan ya tauna ya haɗe, bayan ya haɗe ba zai, kafin ya ci komai zai yi hakan. To sai bayan awa ɗaya da tauna wannan 'ya'yan habbatu saudan sai ya sha ruwan zafi. Haka kuma in zai kwanta sai ya ɗibi habbatu sauda ya tauna, ba zai ci komai ba sai bayan awa ɗaya sai ya sha ruwan zafi. Haka zai yi ta yi, ana son ya yi tsawon kwana 15 yana amfani da wannan magani na 'ya'yan habbatu sauda, da izinin Allah za a samu waraka da cutan fibroid. Sai magani na biyu wanda shi kuma ya tattara habbatu sauda ne da sauran wasu ingantattun itatuwa da aka tabbatar suna magani da dama, suna maganin fibroid har ma suna maganin wato infection, sanyin mara kenan. Wanda magani ne shine akwai abin da ake ce mai yansun. Za a nemi yansun cokali 10, a nemi garin yansun ko 'ya'yan yansun a niƙa a zama gari, sai ya zama na cokali 10 na yansun. Sai a nemi bakunas shi ma cokali 10. Idan aka je wajen masu sai da magunguna na Islamic medicine sun san wa'annan magungunan da muke ambata, bakdunas da yansun su ma cokali 10 10, sai a nemi habatu sauda cokali 10, sai a nemi garin na'ana'a cokali 10, sai a samu garin roman cokali 10. Sai a wa'annan bayan an samu wannan haɗin da muka ambata, to sai a haɗa su guri ɗaya a motsa a cakuɗa sosai. Bayan an yi wannan sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, ana sa shi cikin ruwan zafi. Bayan ya yi minti 5 zuwa 10 sai a nemi zuma cokali 2 a zuba, sai a motsa a sha. Za a sha wannan magani bayan an ci abinci da safe, sannan kuma za a sha wannan maganin bayan an yi abinci da daddare. Za a yi amfani da maganin nan aƙalla na tsawon kwana 30. Da izinin Allah mutum zai rabu da cutar fibroid ba tare da an yi tiyata ba, ba tare da sai an yi operation ba, za ki rabu da wannan lalura ɗin. A nan za mu takaita kada bidiyon ya yi tsawo. Muna cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku A wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai suka shafi magungunanmu na musulunci, addu'o'i, faɗakarwa da abin da ya shafi ilimtarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A bidiyonmu na yau za mu kawo muku addu'a ne na samun zukata, ko kuma in ce addu'an samun soyayya ko kuma mallakan duk wanda kake so. Hausawa na wani karin magana cewa kyan alkawari cikawa. A bidiyon da muka yi wanda muka baku wani sirri daga cikin sirri na samun soyayya na mace ko namiji, mun yi alkawarin cewa idan kuka danna mana like da yawa za mu yi ta kawo muku bidiyo da sirrika da addu'o'i da suka shafi ita kanta soyayya. To wannan yasa muka ƙara dubo mana wata addu'a mai ƙarfin gaske wanda insha Allahu duk wanda ya jarabta zai ga dacewa. Muka ce to bari mu sanar da jama'a wannan addu'a, shi ma ana iya amfana da shi. A kasancewan al'amarin soyayya yana da muhimmanci sosai a zamantakewa na jama'a ko in ce na al'umma gaba ɗaya. Wannan yasa muke zakalo mana wayannan addu'o'i din, ba sai mun maimaita abubuwan da muke faɗa a baya ba, amma mun sani tsakanin miji da mace, yaro da mahaifinsa, uwa da uba, mata da miji, saurayi da budurwa, ba a jin daɗin zamantakewa tsakanin waɗannan ɓangarori da muka ambata sai da soyayya. Kuma shi ɗan adam yakan ji daɗi, yakan samu nishaɗi da kwanciyar hankali idan ya ga jama'a na son sa. Wannan addu'a da za mu faɗa addu'a ne da in kana son ka samu soyayyan jama'a za ka iya yi, ko kuma kana son ka samu soyayyan wani mutum ko wata, shi ma za ka iya yi. Abin da nake nufi a nan shine idan akwai wadda kake son ta soka za ka iya yi, haka ke ma idan akwai wanda kake son ya soki za ki iya yin wannan addu'a gare shi. Haka kuma idan jama'a kake so gaba ɗaya, duk inda ka je zama kana da farin jini, kana samun soyayya, to ita ma wannan addu'an za a iya karanta ta. Mun sani jama'a rahama ne. Duk wanda aka ce yana da jama'a to yana da arziki babba. Duk wanda aka ce duk inda ya je ana son sa, to za a ga arziki da ɗaukaka da ci gaba na bibiyansa. Amma aka ce mutum na da bai da masoya kuma bai da jama'a, to zai zama rayuwa, to zai kasance yana rayuwa ne ba cikin jin daɗi ba, cikin kunci, cikin kaɗaici, saboda mai bai da masoya. Saboda haka samun soyayya wani abu ne mai muhimmanci. A kafin mu kawo muku wannan addu'a, ɗan uwa masu daraja, musamman waɗanda suke sabi na zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Kar ku manta in kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu kuma zai sa mu yi ta maku wasu bidiyo masu muhimmanci. Mun gode. A ita wannan addu'an kamar yadda muka faɗa, addu'a ce ta soyayya, ta samun son duk wanda kake so, ko Allah ya hore ma shi ko ya hore ma zuciyarsa, kamar yadda ake cewa mallaka kenan. Kuma addu'a ne, ba tsafi bane, ba asiri bane, ba magani bane. Idan dai har Allah ya amince ya ji ko kanka ya karɓi wannan addu'an, to shi kenan. Maganan wai wata rana ya daina aiki ko wata rana ya karye ko ya kaza, duba wani. Kuma soyayyen da za a samu ba irin wancan soyayya bane da za a ce ya wuce al'ada ko kuma a'a soyayya bane wanda ka cutar da wani. A'a, soyayya ne natural, wato natural love, soyayya ce ta ainihi, shi za ka samu saboda Allah ne zai baka wayannan zukatan. Ga addu'an zan karanta mana kamar haka, kuma zan sanya muku wannan addu'an a screen din wannan bidiyo saboda ku kwashe. Ko da a wajen karatu din akwai kuskure da na samu, to ku sai ku duba na screen bidiyo, sai ku screen da zan sa a bidiyo sai ku karanta ta da kyau. Da izinin Allah za a dace, Allah ya datar da mu. Ga addu'an kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa bihi nasta'in. Allahumma innahu laysa fi samawati dawrat, wala fil ardi gamrat, wala fi shajari waraqat, wala fi ajsami harakat, wala fi uyuni lahazat, wala fi nufusi khatarat, Wala fil bahari qatarat illa hiya bika arifat wa laka shahidat wa alayka dalat wa fi mulkika mutahayyirat fa bi qudratika allati saharta biha ahli samawati wal ardi sahir li quluba makhluqat innaka ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallam. Wannan ita ce addu'a ɗin kamar yadda na karanta maku. To sai dai ƙarin bayani daga daidai inda aka ce sahirli qulubal makhluqat, daga wurin sahirli qulubal makhluqat, idan kana son duk jama'a ne su soka sai ka ce sahirli quluba makhluqat. Idan ko wani mutum kake son ya soka ko wata kake son ta soka, to maimakon ka ce makhluqat sai ka cire makhluqat din, sai ka ce sahirli qalba, sahirli qalba fulanata bin fulana. Ma'ana da nake nufin fulana anan shine wanci yar wanci. Ma'ana kamar misali a ce kana son Allah ya hore ma zuciyan wata yarinya ce da ake kira Hajara, kila sunan mahaifiyarta Halima. To sai ka zo sahirli quluba, ba za ka ce quluba ba, sai ka ce sahirli qalba Halima, Hajara binti Halima. An fahimta ai. Sai ka ce innaka ala kulli shay'in qadir, zaka ci gaba da karatu kenan, wa bi ijabati jadir wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. In kuma namiji ne misali wajen sahirli quluba ɗin nan sai ka ce sahirli qalba, misali a ce sunan shi Ibrahim, sai ka ce sahirli qalba Ibrahim. Idan sunan mahaifiyar shi Maryam ne sai ka ce sahirli qalba Ibrahim bin Maryam, innaka ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma'ana dai wajen sahirli in jama'a kake so sai ka ce quluba makhluqat, in mutum ɗaya ne sai ka ce kalba, in namiji ne sai ka kira sunan namijin, in na mace ne sai ka kira sunan na macen. Akan so a kira sunan mutum da mahaifiyarsa, ko in namiji ne sunan shi da mahaifiyarsa, in na mace ne sunanta da mahaifiyarta. Amma idan baka san sunan mahaifiyan ba sai ka kira sunan kawai, Allah ya sani. Ana son ka lizamci wannan addu'a na tsawon sati 3, ka riƙa yin shi da safe da yamma, da safe da yamma. Kuma ma idan soyayyan kana son ka ganta da gaggawa, kana iya yin ta ƙarshen kowace sallah, sallolin nan guda biyar, sallan azahar, sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar, sallan magruba, sallan isha'i. In ka gama sai kai wannan addu'a. Kana iya yi kafa ɗaya, kana iya yin kafa uku, kana iya yin kafa bakwai, yadda ya samu kana iya yi, kuma da izinin Allah za a ga dacewa. Akwai wani abu da yake da muhimmanci in muku bayani shine, wani lokaci za ka gane tasirin addu'a ne idan ka san abin da kake faɗa a cikin addu'a. Saboda haka ya kamata in kawo muku mafhum, wato abin da addu'an ya kunsa. Ba tarjaman addu'an zan yi ba, zan kawo muku ɗan kaɗan ne kurin, saboda in na ce zan yi tarjaman addu'an bidiyon zai yi tsawo, kuma ba mu cika son bidiyo ya yi tsawo ba. To kurin mafhum na addu'a ɗin, ma'ana content na addu'a ɗin, abin da addu'an ya kunsa shine abin da kake cewa shine da sunan Allah mai rahama mai jin kai, a gare shi nake neman taimako. Kana cewa ya Allah, babu wani abu da yake sama wanda yake juyawa a sama, ko yake motsi a ƙasa, ko duwar watsu, ko 'ya'yan itatuwa, ko ganyayyaki, ko jiki da yake motsi, ko abin da ido ke kyaftawa, ko abin da numfashi ke yi, ko ɗigon ruwa, face Allah ya sani. Ma'ana duk abin da yake sammai a dunkule shine duk abin da yake sammai ko ƙasa, to Allah ya san motsin wannan abin, ya san yadda yake, ya san komai nashi. Kuma sanda yake motsin Allah na gani, kuma yana tare da abin. Kuma dalilin komai yana wurin Allah ne. Allah shi yake sa abu kaza ya zama dalili kaza. Sai ka ce ya Allah, din ikonka ka hore da ka mallaki sama da ƙasa, ka hore ya zama sama da ƙasa ya zama horarriya a gare ka, ka mallake ta, sai abin da ka bata umarni take yi. Haka duk abin da yake cikin ƙasa sai abin da ka so yake gudana.
To ya Allah, ka hore min zuciyan halittunka ya zama suna so na ina da mallaki a kansu, ba mallaki irin na Allah ba, ba mallaka irin na Allah subhanahu wataala. Haihata min zalim, haka ba zai taɓa faruwa ba. Amma mallaka na su soka ka ji cewa za ka iya bada umarni ka yi hani akan abin da yake na da'a. So sai ka ce Allah ka hore min dukkan halitta. To nan wajen mahalukat mun riga mun yi bayani a kansa. Sai maimakon in mutum ne sai ka ce wani, in nan mace ne ka ce wance. To nan kana son Allah hore ma mutum din ne. So kuma ana addu'a da ana amfani da shi a bangarori da yawan gaske, wanda ba zai yiwu mu kawo yadda ake amfani da wannan addu'a a bangarori duka ba. Sai dai wanda yake neman ƙarin bayani ko wani makamancin haka, mukan aje numban wayan mu na WhatsApp, sai mutum ya mana magana ta WhatsApp. In ka mana magana ka haƙura, za mu ma reply. In ka gaba mai baka tuna mana saboda harkoki na jama'a da harkoki na rayuwa. Saboda haka sai mu mutum ƙarin bayani gwargwado. Da fatan Allah ta'ala ya sa a amfana kuma ya sa jama'a su amfana da abubuwan da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alwahada African TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Alwahada Afirka TV tasha ta yayi.
Kin da shi yayi.
Min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake zaduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau a wannan shiri za mu kawo muku ingantaccen maganin samun haihuwa. Za mu ga so da yawa wasu kan fama da matsalan haihuwa, su yi ta yin amfani da magunguna daban-daban ba tare da sun samu haihuwa ɗin ba. To idan kina cikin wayanda suke fama da wannan matsala, ko kana da wani wanda yake fama da wannan matsala, to ka saurari wannan bayani tun daga farko har ƙarshe. Da izinin Allah za mu ba ku maganin haihuwa ingantacce wanda za a samu haihuwa da yardan Allah. Amma kafin in faɗa maku wato wannan magani, ina so in jawo hankalinku akan wani abu mai muhimmanci. Yana da kyau mu sani cewa haihuwa daga Allah ne. Allah ta'ala yakan ba wanda ya so haihuwa, wanda kuma Allah ya so yana iya jinkirta masa ya kasance bai samu haihuwan da wuri ba. Wani ma zai zama na gabaki ɗaya ba zai samu haihuwan ba. Saboda haka yana da muhimmanci mu sani, idan ka samu jinkirin rashin haihuwa, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da addu'a da neman magani da kankantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Ta yiwu kafin ka bar duniya Allah azurta ka da haihuwa. Bari ba da misali na bayan Allah manya-manya guda biyu wa'inda sun ɗauɗauran lokaci Allah bai azurta su da haihuwa ba, amma daga baya Allah ta'ala ya ba su haihuwa. Babban misali a nan shine annabin Allah Annabi Zakariya, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Maryam. Ya ɗauki lokaci bai samu haihuwa ba, amma daga ƙarshe ya yi addu'a, ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba shi haihuwa. Har ma kamar yadda bayan ya yi addu'an inda yake cewa rabbi habli min ladunka waliya ya rusuni wa yarsu min ali Yaqub, zuwa dai ƙarshen aya. To Allah ta'ala ya ce masa, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Kun ga ƙarshe Allah ta'ala ya bashi haihuwa, har ma ya sanya ma ɗan Yahaya, wato wanda zai rayu. To Allah ta'ala na iya jinkirta maka ɗauki ɗan lokaci. Annabi Zakariya ya kai har tsuhuwa ya kama sa bai da haihuwa, amma ƙarshe Allah ta'ala ya bashi haihuwa. Sannan babban misalin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma babban bawan Allah ne, kowa ya sani, yana cikin ulul azam mina rasul. Shi ma ya ɗauki lokaci mai tsawo bai haihu ba. To amma me ya faru? Da ya ta addu'a, ƙarshe shi ma Allah ta'ala ya bashi haihuwa, ya bashi ɗa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Sannan bayan Ismail ma Allah ta'ala ya ce wa min wara Ismail Ishaq, akwai Annabi Ishaq. Saboda haka ana iya jinkirta ma, kakka Kai ga cewa kakka ƙosa in kana addu'a kana neman magani, ka daure, da izinin Allah za ka iya samun haihuwa ɗin. Wannan shine ni kira na farko. Abin da yasa nake wannan kira shine wani lokaci wasu idan Allah ya jarabce su da rashin haihuwa sukan shiga cikin wato firgita da ɗimuwa da tashin hankali, har ya kai ga cewa maimakon su yi ta neman haihuwan a wurin Allah da kuma shan magunguna da suka dace wajen neman haihuwan, sai ya kasance sun kai ga suna yin wasu ayyuka na laifi domin su samu haihuwa. Misali anan za ga za su iya zuwa wajen wasu masu bada magani, kila mai magani ya ce in dai kina son ki haihu sai na sadu da ki. Kaga ka sadu da matan aure ko ka yi zina da wata laifi ne babba. Ita kuma kasantuwar tana son maganin, tana son haihuwan, sai ga ta amince ta yadda an yi zina da ita. Idan Allah ya gana ma sai ta samu haihuwan. Wasu kuma sai a yi zinin da su ba tsuntsu ba tarko, ba samu haihuwan ba kuma an yi fasikanci da su a banza. Ta yi irin masu wannan ba da maganin suna iya masu hirce su su yi ta zinace zinacen da su. Wa iyazu billah, Allah ƙara tsara imaninmu. To wannan yasa muke irin wannan kiran. Sai kuma wasu in sun je irin karɓan magani sai a ce sai an masu wanka. Shi mai ba da maganin, na san mutane da yawa dai suna jin wannan, a ce sai an kai da ita bayan gari ko sai an je an mata wanka sannan ta samu magani. Akwai masu ba da magani irin wannan kuma suna yin wannan, wanda kun ga kai tsaye karar kauce ma shari'a ne. Saboda haka ki kwantar da hankalinki idan baki samun haihuwa, walau matsalan daga gare ki ne ko daga namiji, ki yi amfani, ki yi addu'a kuma ki yi amfani da magani. A wannan bayanin da muke za mu faɗi magani ne kawai, amma insha Allah bidiyon mu na gaba za mu kawo addu'a da ake yi, wanda ko da magani bai ma ba addu'a na iya yi. Me yasa na ce haka? Dalili anan shine akwai wanda shi Allah ta'ala ya mai da shi kila bakararre ne, ba zai taɓa haihuwa ba kwatata. To addu'a na iya canzawa, domin Allah ya ce yamhullahu mai yasha wa yusabbit wa indahu umul kitab. In Allah ya ga dama sai ya goge, an rubuta ka bakararre ne, albarkan addu'a da kake yi da kankantar da kai ga Allah da kake da ayyukan kirki da kake yi don neman Allah ya biya ma wannan buƙata, sai Allah ya goge mai da kai mai haihuwa. Saboda ana iya samun ta addu'a, wanda a shirinmu na gaba za mu kawo muku addu'a da ake yi na neman haihuwa, kuma da izinin Allah za a samu haihuwa. Amma a wannan bayanin za mu kawo muku magani ne. To amma kafin mu faɗi maganin, wani abu kuma da yake da muhimmanci, mu san akwai abubuwa da yawa da suke haddasa rashin haihuwa. Akwai dalilai na sihiri.